Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gaishe da kowa da kowa da ke cikin wannan gida, muna kowa fatan alkhairi. Tun daga farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba, musamman maza da mata da suke bibiyan mu cikin wannan gida mai tarin albarka na Kundin Sirrikan Makaranta, wanda muna da feji a Facebook, sannan kuma muna da shi a YouTube channel wanda muke gabatar da shirye-shiryen mu. In Allah ya bamu lokaci, muke gabatar da shi lokaci bayan lokaci. Sannan da mun buɗe a TikTok kuma masu kula da shi. Aka ɗan samu tsaiko na wasu abubuwan. Shine a yanzu dai baya aiki gaskiya. Duk wanda kuka gani to ba namu bane sosai. To yau kamar kullum, yau ma dai muna tafe da sirri ne mai amfani, kuma sannan wadda insha Allahu idan aka mai da hankali aka yi, za a samu abin da ake buƙata insha Allahu ta'ala. Wannan sirri na neman arziki ne. Sirri ne na fita daga ƙuncin rayuwa, na neman arziki, yaye ƙunci na talauci da ɓacin rai na rayuwa da ake ciki a halin yanzu. Sannan mutanen da suke a yankunan mu na yankin Afirka da sauransu wanda suke cikin wannan hali. To insha Allahu inda aka yi waɗannan al'amurori da na faɗa, to insha Allahu za a ci karo da duk abin da muka faɗa har ma fiye da haka idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda, ba in na yarda ba. Na'am. Farko abin da za a yi shine, za a yi wuridi ne na bismillah miliyan 1. Idan aka yi wuridin bismillah miliyan 1, idan kuma mutum ba zai iya yi masa ba, ina nufin Bismillahir Rahmanir Rahim ita ce za a yi wuridi miliyan 1. Idan kuma hakan yayi nauyi, to za a yi ta 77,000, 77,777. Za a fara da ƙaramin adadi ne har a je sama. Idan ma'abota abin da ya shafi asararu suka ji wannan sirrin da zan ba a yanzu, za su yi matuƙar mamaki. Kasancewa abu ne na manyan malamai, ba kowa yake fitowa yake ba da shi ba. Amma ko ke 'yar uwa da kike saurara ta yanzu, idan kika daure kika yi, to gaskiya in akan kasuwancin ki kika yi, to ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah ba za a shekara ba za ki ga kasuwancin ki ya ninka. Ko kai ne ɗan uwa ka gwada ka gani. Na'am, idan aka yi wani miliyan 1n wuridi ne za ka iya tara mutane su yi maka, za ka iya yi kai ɗaya. To shi kenan, idan aka yi wannan sai a samu farin rago mai kyau. Idan kuma ba halin farin rago, za a samu farin zakara guda bakwai, farin zakara. Sai a yanka, a dafa abinci mai yawa, a gayyaci mutane ko marayu haka, a ci da su da wannan abincin. Zakaran nan kuma za a yi miya da shi, za a rabar. Don Allah a yi wannan aiki a gani, don Allah. Ko ga har da Allah nake haɗa ku a ku wannan aikin, wallahi za a yi mamaki. Allah za a yi mamaki sosai fa. To abin da ya sa muka mai da hankali akan abin da ya shafi jalabi da buɗi na rayuwa, saboda halin da 'yan uwanmu musulmai suke ciki da ma waɗanda ba musulmai ba, abu ne wanda ya shafi a nahiyar Afirka da kuma zan ce duniya tana cikin wani yanayi. To insha Allah wanda aka jarraba aka yi wannan al'amari, gaskiya za a samu yadda ake so wallahi fiye da tunani ma. Allah zai kawo rufin asiri ta yadda ba a yi tsammani ba. Domin wani lokacin ma ruhani ne za su dinga mu'amala da kai suna baka kuɗaɗe saboda albarkacin wani abin da kai ko aljanu. Ya danganta insha Allahu ta'ala. To domin ƙarin bayani ko wanda suke buƙatar aiki insha Allahu, to za a iya tuntuɓar mu a wannan namba 08068241533 insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.